Taron na masu ruwa da tsaki da aka gudanar tsakanin rundunar bayar da tsaro ga fararen hula, wato Civil Defense, da ƙungiyar masu kamfanonin tsaro masu lasisi ta ƙasa, an gudanar da shi ne bisa tanadin dokokin duka kowane ɓangare, wanda ya baiwa rundunar ikon sa ido da kula da ayyukan kamfanonin tsaro a faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi a wajen taron, kwamandan rundunar na jihar Zamfara, Sani Mustapha, wanda mataimakin kwamandan rundunar na jihar DCC Andy Muhammad Garba ya wakilta, ya bayyana kamfanonin tsaro masu zaman kansu a matsayin muhimman abokan hulɗa wajen kare rayuka, dukiyoyi da kuma muhimman kadarorin ƙasa. Ya buƙace su da su rungumi ɗa'a, ƙwarewa da kuma musayar bayanan sirri domin taimakawa ƙoƙarin tabbatar da tsaro a cikin jihar.
Al'umma ne muke ma ayyuka. To ya kamata kuma duk abin da aka ce na al'umma ne mu ɗaukai da muhimmanci. Ba zai kasance ba harkar al'umma wanda muka sa kanmu kuma ya zama muna ɗari-ɗari ko kuma muna baya-baya da shi. Ya kamata a ce duk mu haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi mu tabbatar da cewa mun tsaya tsakaninmu da Allah muna ma al'umma aiki.
Tun a farko a jawabinsa, shugaban sashen kamfanonin tsaro masu zaman kansu na rundunar DCC Oyinloye Samuel Tunde ya ce har yanzu dai akwai wasu kamfanoni da ba su cika ƙa'idojin aiki na shekara ta 2026 ba, inda ya gargaɗi kamfanonin da ke da laifi da su gaggauta gyara matsalolinsu tare da sabunta lasisinsu ko kuma su fuskanci hukunci. Shugaban ƙungiyar masu kamfanonin tsaro masu lasisi ta ƙasa, wanda sakataren ƙungiyar Mudassir Ilyasu ya wakilta, ya sake jaddada irin ƙudurin ƙungiyar na ci gaba da marawa rundunar baya tare da bunƙasa ƙwarewa da ɗa'a tsakanin membobinta. Masu ruwa da tsaki sun kuma jaddada buƙatar ƙara haɗin gwiwa, horaswa akai-akai, musayar bayanan sirri da kuma inganta walwalar jami'an tsaro domin kyautata ayyukan tsaro da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Bello Sani Maradun, labarun NTA.